Assalamu alaikum, ni ne naku Abubakar Muhammad Biu cikin wannan shiri na musamman mai suna Wasan Kwaikwayo, domin ilmantar da al'umma 'yan Najeriya kan buƙatar da ke akwai na su yi haƙuri tare da yin addu'o'i ga shugabanninsu domin samun kyakkyawan shugabanci da ma samun ɗauki a rayuwa. Ni ne naku Abubakar Muhammad nake cewa ku biyo mu domin kasancewa tare da mu, domin kuwa za a nishaɗantu kuma a ilmantu.
Ba su soke wannan, ba su cire wannan tallafin da suka ce wai sun sa na man fetur ba, to gaskiya a wani lokaci ko kuma a nan gaba za a iya samun matsala sosai a rayuwa. Saboda me? Mu talakawa ne, ba ma da shi yawa, kuma da wannan sana'a da shi muka dogara. To dan abin da muke samu ma yanzu abin ya zo ya ragu, tunda yanzu yawanci abin da muke samu ma gwamnatin muke bayarwa, tunda abin da za ka ɗauka ka ba mu 'yan kasuwa shine abin da ka samu, ko ba haka ba?
Tsoron Allah wannan lamari don mu samu sassauci a rayuwar mu. Har mu zo muna sai da abubuwa a ƙasar da kowa talaka zai saya ya ci, ya ci da iyalan shi da abin da ɗinsa. Dan yanzu talaka ɗan uwana ba damuwar shi a'a ya sa wando ko ya sa riga ba, damuwar shi ya za a iya samu ya ci a gidan shi ma. To ci a gidan shi ma yanzu ya gagare shi, ya gagare shi, balle a ce ya sai wani wando ko takalmi. Ina tsoro tsakani da Allah, su tsoron Allah, su tausaya mana.
Babu yanda talaka yake samun sa'ida. Fannin kuɗi na farko ba samuwa yake yi ba, abinci ya yi tsada. To da me talaka zai samu ya ɗan saisaita rayuwarsa? Babu wani abu guda ɗaya da in ka tambayi talaka da me kake samu in nan ka samu zafi nan ka huce, babu wani abin da talaka zai iya faɗa ma guda ɗaya. To ko ba komai yana da kyau idan talaka ya samu wuta ta nan sai ya samu sauƙi ta nan.
Me ya amfana wanda zai fito ya ce gwamnati ta mun a mazaunina na ɗan ƙasa Najeriya, wanda mu da lokacinmu da ƙarfinmu da kuɗinmu muka tsaya muka kafa wa'annan gwamnati, muka tsaya muka yi ta guje-guje, muka tsaya muka bi layi babu dare ba rana don ganin mun tsayar da adalan gwamnati. To amma kuma har yanzu ba wani abun da ya canza, sai hauhawan abubuwa wanda ya kaji ma cewa rana zafi kawai inuwa kuna, ba wani abun da ya canza.
Kuma face laifin gwamnati, tunda inda an ce yau akwai control price da ake kira a kasuwa, a ce misali an samu daidaito na farashi, da ina gani ba za a shiga cikin ake shiga na tsadar kaya ba.
Ya har Potiskum wannan
Idan ya kai ga cewa yanzu waɗanda da sukan iya sayan guda ɗaya, biyu, uku, yanzu ɗayan ma yakan gagare su. Wasu ma ƙarshe sai dai su yi roƙo da sauransu. Hasali ma dai mu da muke kasuwa za mu iya cewa kawai wannan gwamnatin kamar da mu ake yi, mu 'yan kasuwa.
Yawanci 'yan masu kuɗi na sun dawo su ne injiniyoyinsu. Za ka samu yanzu a cikin environment injiniya, za ka samu talaka ake ɗauko, a ɗauko al'umman da suke anguwansu su je aiki. Amma yanzu in ka je za ka samu wai da aiki, sai ka samu wai ɗan mai kuɗi wai shine injiniya. Sun riƙe komai, mu ba mu san da za mu yi ba. So rayuwar ya rikice yanzu. Gaskiya muna buƙatar neman taimako duk wata ina. Gaskiya shugabanni su ji tsoron Allah, kuma su tunanin cewa za a koma ga Allah.
Ai yanzu abin da muke hawa, Malam Manu, shinkafa naira 2,200, 2,300 ta gwamnati.
700, gero 1,100.
A wai ta gwamnati nake maka bayani.
Ta gwamnati ai, gwamnati ai.
Ni yanzu na koma shan garin kwaki, garin kwaki ma ya so ƙarfi na.
Ai shi ma yanzu mudun garin kwakin ka san nawa ne? Eh, wai mai shagon ne tashi hankali.
Gobaran yau a dawo kuma yanzu wai ka zo yanzu kayan miya naira, kayan miya ma yanzu ya tashi hankali. Magi ɗaya wai guda ɗaya naira 10.
15 a kan makallau. Haka ce wane ne?
Da mu fara ɗaukan matakai da hannayenmu, domin muna ganin cewa babu wata mafita, babu wani dalilin da yasa ake jin tausayin rayuwarmu.
Gaskiya ni ba na goyon bayan haka, saboda dalili na wa'annan shugabanni na ba jin tausayin mu, domin in muka ba ɗaukar mataki da kanmu, ko da ga wannan zanga-zanga aka ce za a yi fa, za su iya dawowa fitina ta dawo kanmu ne. Domin wa'annan mutane gaskiya ba sa jin tausayin mu ko kan, domin da suna jin tausayin mu akwai hanyoyi da ya kamata a bi a fita daga wannan kuncin rayuwa. Hanyoyi kuma su ne, gwamnati tana da yancin da yau za ta saukar da farashin dala ya dawo naira 800 a yau yau, gwamnati za ta iya wannan abu. Amma in muka ce mun fusata mun ba ɗaukar mataki a kan da kanmu, To fa gwamnati ba jin tausayin mu take ji ba.
To sau nawa ana mana ƙaryan cewa da a sauko da dalar ɗin, kullum babu abin da ya canza, kullum sai ƙara uzzarawa da takurawa da matsa mana da ake.
To kai malamai za ka faɗa dangane da wannan da ya ce da ɗau mataki da hannu?
Ai akarmakallahu.
Eh.
Ni rabon da na riƙe carbi ma.
Eh.
Na jima sai wannan mulki.
To ni dai duk da haka bana goyon baya ce wai talaka ya ɗau mataki da kansa, saboda abin da yake faruwa da saka jidda maka. Wannan abu shi yake faruwa a ƙasar irin su Habasha, su Libya, su wannan Burkina Faso, a ce talaka ya fito ya ɗauki mataki da hannunsa. Shugabanni fa yanzu a zahirin gaskiya ta Allah ba ta mu suke yi ba, suna yin rayuwa da su da 'ya'yansu da abokansu da na kusa da su.
Katin a asibiti na ₦50 da zaka biya a likita ya ji damuwanka, gwamnatin ƙasar ka bata ɗauki ɗawainiyan wannan katin ba. Shi ma in ka je ka cire kuɗi ka sa balantana paracetamol ko kuma vitamin C.
Yawwa, dan iya baka ansa daidai da wannan
komai ya tattara koma hannun ɗan kasuwa.
To yawwa, dalili shine gwamnati ta ki ɗau mataki, shi isa abu ya koma ne 'yan kasuwa. Yau gwamnati tana da price control. A yanda aka ci gaba a ƙasan Turawa, gwamnati tana da price control. Mu kuma gwamnatin Najeriya ba ta da price control. Saboda menene? Saboda zalunci.
Na yarda da maganan ka.
Kuma yau shugaba da iya saukowa ayyukan alkhairi na ƙasar shi South Sudan ne, bai isa ya fito kuma ya yi magana ba, sai a je a samu malaman zaure su kulle bakin wannan shugaban. Akwai tsiyar shugaba, akwai tsiyar talakawa a ciki.
Wa alaikum
Lafiya, lafiya, lafiya.
Wala baban gida, ya ake ciki ne? Ya kwana biyu? Ya haƙuri da rayuwa? Kai. Tun ɗazu na gan ku kuna ta abun nan. Kuna ta magana dai ana
Ya riga ya shiga jikinmu wanda mun rasa ta ina ne za mu samu mafita. Damuwar yau daban na Babu sauƙi.
gobe. Ta gobe daban fa. Wallahi.
Sai a ce mana
kamar matsalar hawa abubuwa da farashin kayayyaki.
Yau ka sai abu 1000, gobe in ka koma sai ka ji da
1500, 1400,
Kullum kullum ƙari, ba farashi.
Ba dama na ba wannan ma, wannan rayuwa da ake ciki ta tashin hankali da fitina. Wallahi idan na gwamnati ba ɗau mataki ba kawai tashin kayayyakin.
To ni ka san menene?
Eh.
Ai ina gaya ma yanzu. Ba ga ina tama ba, yunwa nake ji. Na je na buga, na buga, ban samu abin da zan kawo gidana.
Akwai damuwa kuma.
Ba wani abinci na.
Shawari da na zo da shi Shine mu a matsayin mu na matasa ko shawarin da za mu iya yi wanda za mu iya a tunanin mu kenan da za mu iya kawo wa sauƙi gwamnati ta gane halin da muke ciki.
Abinci.
Ni ga ina gani
To amma ga shi gwamnati baya goyon baya wani akan abin da muke
Fara zanga ba.
A'a, ba na goyon baya haka, ba na goyon baya haka. Saboda mutane ba jin tausayin mu gaskiya ta Allah. Ni gaskiya
To me mafita mu?
Mu dai an fito za mu fita. Ustaz, Ustaz.
Mafita kawai abin da zan iya
A goyi bayan mu kawai wanda za a biya musu buƙata, an riga an biya musu buƙata, sun ƙi su saurare mu su yi magana da yadda gwamnati za su ji kukan mu ta tausaya mana. Duk wanda zai iya yin magana a ji shi, an bi an bashi abin da za a bashi, ya yi shiru da bakinsa bai.
Eh, wannan kuma kai ya za a yi saboda ni na karanta
ke ce ba
An fito za mu fita.
BBC
An fito za mu fita. An fito za mu fita.
A A'a,
Kai ka zauna. Kai ka zauna.
Mu ba za mu fita.
Za mu fita.
Sai ka zauna.
A'a.
Mu dai za mu fita.
Za mu ci kasa ne?
Sai mun je.
Na ce maka tun safe da na fita ina zagawa. Ina neman yanda zan a ciyar da yara. To ni ga ma bana ta kai.
Shi matarsa Hajiya ne ina ga.
Wannan na yarda da maganar ku.
Wanda ya mutu zai kai labari.
Na tafi ma na bar.
A to mu nan wanda ya mutu zai kai labari, dole za mu fita mu ɗauki mataki akan abin da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Baba Wanzam. Ya kake?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya alhamdulillah. Ya aiki lafiya lau.
Sai godiya.
Lafiya gajiya.
Ni kan jiya ne na zo na ko ɗazu ne ma?
Eh, ka zo jiya da.
Na zo ban samu Baba Wanzam ba.
Eh,
Ina ka je haka?
Ai Baba Wanzam na gaya ma. Na dawo daga Winti.
Eh, me faru?
Na gaji.
Eh.
Dan da kafa na dawo.
To.
Ina zuwa sai na shiga cikin gida. To na shiga cikin gida dai na ji ana ta wani muhawara haka, sai na ce bari dai in fito in ji mai.
Eh.
To kuma ina fitowa sai aka ce mun ka tafi.
To ai baka san abin muhawarar da muke yi ba.
Eh.
Malam Tanko ne, ka san halin da ake ciki yanzu. Muka ce ai mu abun ya ishe mu. Ka fita nema baka samu ba, to ya za ka yi? Za ka ci kasa ne?
Kana ji daga Winti
Sai nake cewa to ka gani ko?
Daga
Sai nake cewa Malam Tanko, ni da su Malam Babangida da sauransu nake cewa to ba abin da ya kamata mu yanzu ya rage mana in bana mu yi zanga-zanga ba.
Yawwa, abin da yake gaban mu kenan.
Kaga dai kai ne shugaban wannan majalisa.
Shi zanga-zanga.
Yawwa.
Akwai zanga-zanga da ake yin ta na lumana.
Yawwa.
Akwai wanda in kai kuma sai ya zama maka tashin hankali.
Kamar me kenan? Kamar
Ko ba haka ba? Akwai zanga-zangar da za ka yi ta da lumana.
Da baki ne da ka yi ta. Akwai wanda kuma da ka yi na hargitsi, ka tafi gari kana kaza, ana tada hankalin mutane.
To mu wannan muke so, an yi na lumana ba
Kaga wannan ba na lumana ba ne. Ko ba haka ba? Yanzu abu ɗaya ne, Najeriya nan ƙasar mu ne dukan mu. Haɗuwa rami mu ci gaba da addu'a wa shugabanni. Wannan rashin tsaro da muke fama da wannan kuncin rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙin sa.
Yawwa, kaga yana bin bayana kenan.
Yawwa.
Ah, to Malam Tanko, ashe za mu ce
A mu yanzu duk abin da yake mu za mu
Duk abin da ya gaya mana dole mu Ko ba haka ba?
Za mu za mu
To gaskiya kuna kan gaskiya.
To amma shi ma wuya yake sha. Za mu ma biyayya ne kawai saboda kai.
Wuya kan ai kowa na shan wuya.
Samu samu.
Amma ai wuya ba ta kawo mutuwa. Ko ba haka ba?
Sai kuma
Kuma Malam Bahaushe ya ce mahaƙurci mawadaci.
Alhamdulillah. Da shi ne Najeriya dai ku sani ƙasar mu ce ta gado. Yau in muka tara zanga-zanga Kan mu da mu rusa.
Kan mu da mu rusa.
Yawwa.
Kwarai, Malam.
Abin da nake so da ku, mu haɗu mu yi haƙuri mu jawo shugaban mu ci gaba da faɗa musu. Su kyautata mana matsalolinmu, su kyautata mana rayuwarmu, su saukar da abinci, man fetur da ɗan sauka. Yawwa, shinkafa ta ɗan sauka, abin masarufin ne ya sauka.
Malam Tanko, ba iya haka kare za mu yi ba.
Eh.
Mun haɗa da addu'a.
To shi
Saboda ai ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya ce addu'a silahul mu'min.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addu'a makamin mu'min. Kunci da muka shiga ciki, muka yi addu'a. Muka roki Allah ya kawo mana ci wannan ɗauki. Sannan mu roki Allah ya bawa shugabannin mu damar yi mana adalci.
Adalci.
To ina gaya maka za mu samu.
Kuma kaga ma ka fara amfani domin Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin. To ya kamata mu zanto masu haƙuri, tunda wannan dai ƙasar tamu ita ce da tilo.
Ita ce.
Yau in ka ce ta ruguje ka tafi America, koro ka za a yi. In ka tafi Ingila, koro ka za a yi.
Amma Nijar ba za su riƙe.
Musulmi sa Ubangiji da koyarwar musulunci. Allah subhanahu wataala yake cewa cikin Alƙur'ani, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum Ana saka wa masu haƙuri lada mara
Da gari sa. Lada mara yankewa.
Mara adadi. Kuma har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa as-sabru mu'min law kana as-sabru rajulan da kana rajulan. Da haƙuri mutum ne, to da an ga mutum mai karanci. Kai, to gaskiya na ji daɗin wannan. Malam Tanko, mun
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ni ma journalist ne. Da na ga abin yaƙi na koma siyasa. To kuma Allah zai ya sa in anan abincin yake, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Yawwa, Allah ya sanya.
To na gode. To sai mu haɗu fa. Sai mu haɗu.
Yawwa, yawwa, Allah ya taimaka, Allah Allah ba mu zaman lafiya.
Allah ya tsare.